Allah ya sake cewa huwa Allahul khaliq. Allah shine al-khaliq, wanda ya halitta. Wanda ya halitta, ba wanda ya halitta sai Allah. Ina fata an fahimci magana. Ba wanda ya kirkiri abubuwa gaba ɗaya a duniya sai Allah subhanahu wata'ala. Albari'u, wanda kuma ya kirkiro ba tare da ya kwaikwaya gurin kowa ba. Dama malamai suka ce alkhalqu tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Na farko, ijadu shay'a min al-adam, samar da abu daga babu. Wake samarwa daga babu? Shine albari'u kenan. Shi ya kirkiro abun, shi ya kago shi. Yanzu don Allah, in aka ce ka ɗebi ƙwayar ƙasa wannan a waje, ka je ka nemo wani abu mai irin garin ƙasa wanda ba wannan ƙasar ta Allah ba, don Allah ina za ka samo ta? Duk technology ka, ina za ka samo shi don Allah? Ka sari jikin bishiya, ka ɗauki ɓawon, ka je ka ko ina za ka je ka nemo wani irin wannan na wata bishiyar da ba Allah ne ya samar da ita ba, da Allah ina za ka samu? Ba inda za ka samu. To shine albari, shi ya kirkiro abinsa, shi ya samar da abin, ba wanda ya sanya aka yi, kuma bai kwaikwaya a gurin kowa ba. Amma kai duk abin da kai kwaikwaya kai, sai dai ka samo abin ka sauranta shi, ka lankwasa shi, ka yi kaza, ka yi kaza. Ina fata an fahimta. Ka lankwasa shi, ka murɗa shi ya koma abin da kake so, amma ka samar da abu wanda ba wanda ya taɓa samar da shi duk duniya. Wane kai, wane babanka, wane baban babanka? An gane maganar da kyau ko? To huwa Allahu alladhi huwa Allahu al-khaliqu, shine Allah mahalici, albari'u, mai kirkira abubuwa wanda bai kwaikwaya a gurin kowa ba.